Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziyatul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon gani a Suleja Tafa Gurara Federal Constituency. Na zo ne domin na tattauna da Honorable Adamu Tanko Lokoja. To Honorable, kafin mu fara, ina da wata tambaya. Ya aka yi aka samu Lokoja a sunanka? Kai kuma ɗan Niger State.
Tarihi ne da ya samo asali daga kakana wanda ya haifi mahaifina. Yana ɗan kasuwa ne, yana kasuwanci a wancan lokaci, a sama da shekara ina ga 100 haka da suka wuce. So lokacin suna zuwa a Lakwaja, nan ake ɗauko kaya a kawo Suleja. Saboda akwai kogi, akwai ruwa haka da sauransu, ana ɗauko kaya a kawo Suleja. To da ya dawo sai ana cewa Alhajin Lakwaja ya dawo. Alhaji ya dawo daga Lakwaja. Alhajin Lakwaja ya dawo. So a tarihi haka muka samu labari yadda aka yi har sunan ta zo ta bi shi. To da yake ya zo ya zama ɗan kasuwa fitacce a wancan lokaci a shiyanmu, kowa ya san shi, babban ɗan kasuwa ne. Iyayenmu da sauransu kowa na son a san inda ya fito saboda fice a shi fitacce ne shi kakan namu. So kowa ya ci gaba da ɗaura wannan suna.
Suna akan nashi.
To shine sunan ta kawo har kanmu. Amma a zahirin gaskiya sunan ma ba ta takarda a makaranta da official documents ɗina ko a nan House, a National Assembly, ba ta cikin official. Kawai dai ta samo asali ne daga nan gida, kowa ya san sunan gida. So duk yadda sunana officially a rubuce take Adamu Tanko. So amma yawanci 'yan constituency da sauran mutane da suka san tarihi sai sun sa Adamu Tanko Lakwaja. Sai da aka yi suna ya samo asali kenan. Amma duk wani official document da zaki gani babu wannan Lakwajan ciki.
Honorable, me yasa siyasa?
Mahaifina ɗan siyasa ne kuma ya yi takara tun ba a haife ni ba, kuma ya yi matakai na siyasa. To ko da na taso, na tashi a gida da ake tara jama'a, ake hada-hada na shugabanci, amma duk ba nan take ba gaskiya. Ni a matsayina na karan kaina ina da buri akan abin da ya shafi cigaban ƙasa, cigaban al'umma da sauransu. Kuma duk abin da nake yake jawo attention ɗina tun tasowa na abubuwa ne da ya shafi cigaba, yanayin gwamnati, government politics da kuma tarihi. So gaskiya siyasa ba abu ne kawai da na ɗauke shi a kai ko kuma lokaci ɗaya na developing interest akan siyasa.
To Honorable, a matsayinka na ɗan nagada, me za ka iya ce mana shine, me za ka iya cewa wannan shine sirrin siyasa, ko da ba na kowa da kowa ba, kai dai sirrin da ya saka har yanzu kake cikinta kuma kake zaune lafiya da mutane?
A zahirin gaskiya ban iya cewa siyasa tana da wata sirri, saboda kowa na da tarihinsa, kowa na da circumstances da ta shigo da shi siyasa. So ba ta da wani sirri, ya danganta ina ka fito kuma mai Allah ya nufa za ka yi. So amma abin da za a kiyaye kowane lokaci a siyasa shine ka kiyaye manufanka. Ka zamanto kana da manufa na alkhairi. So in ka ɗauki ƙuduri, Allah zai taimake ka. Musamman irin constituency da na fito, wata ƙaramar Najeriya ce. Kowa na nan daga ƙasar nan, kowace irin yare na nan da yawa, suna da yawansu, su ma suna da entitlement akan wannan shugabanci. So sai ka samu fuska da za ka iya alaƙa da mutane daga fannuka daban-daban na ƙasar nan. Kowannen shi na da burinsa, kowannen suna da buƙatarsa, yaruka daban-daban, addinai daban-daban. So dole sai ka zama cewa za ka iya living above board kuma za ka iya alaƙa da mutane daban-daban.
Niger State ana muku taken, ko gwamnan kuma ana mishi taken the farmer governor. Menene burinka akan noma?
To, ban farko noma dai tushen arziki.
Haka Bahaushe ya ce.
Eh, haka tarihi ya nuna tun farkon duniya. Allah ya saka cewan ya sa ƙasa da aka noma kowa ya samu. In ba haka ba da wani ma ba zai iya samun abinci ba. Amma kowa na iya nomewa. Wani zai ga bai da abu, bai da wani kuɗi, amma zai iya cin abinci saboda zai iya noma. So kuma dukkan wani arziki da ake gani, duk abin da muke nan ciki.
Za ga suna da alaƙa da noma. Ta wani iri ta noma aka same su, sannan aka sarrafa su zuwa har suka zama abin da suke a yanzu. So noma ita ce sirrin arziki. Kuma muna ƙasashe da yawa tun a tarihi ci gaba da aka samu daga noma ne. Duk ƙasashe da suka zama abin da suka zama, abin da suka fara achieving, abin da suka fara conquering, shi za ga food sufficiency. Za ga sun kai mataki na iya ciyar da kansu, sun kai mataki na gina noma. Kuma za ki ga ƙasashe da suka ci gaba a yau, su ɗin karan kansu ba su bar fannin noma ba. Har yanzu suna kawo kimiyya da fasaha wurin ganin cewa an ci gaba da inganta al'amarin noma. To kin ga ko duk wasu mutane ko wata al'umma da ke da burin ci gaba, dole ta dawo daga cewa ita ma ta gyara zamanta kuma ta gyara fuskan noma a matsayin mataki na ci gaba. Wannan shi ne sa mai girma gwamna, farmer gwamna Umar Muhammad Bago ya gina burinsa da flagship policy akan noma. A ƙarkenta ma zai nuna wa manoma suna da daraja, suna da martaba, kar ka ji kanka kai manomi ne a gan shi kaman ƙasƙantaccen sana'a. Sai ya sa wa kansa shi a matsayinsa na gwamna, shi ya zama farmer gwamna. To in gwamna zai zama farmer, to kai ina kai da kana jin kanka kai ɗan majalisa ko ke hajiya da sauransu? To kin ga, to shi haka ɗin ma saboda a karrama manoma ne kuma a sa wa mutane ɗabi'a na noma tun daga zukatansu a matsayin mataki na farko.
To da na shigo office ɗinka na ga awards akan education.
Shine mataki na farko. Dole sai an gina foundation. Muka ga cewa to ya kamata mu bullo da wata policy da za mu, saboda mun shiga ƙauyuka da birni wurin campaign, kuma yawanci in muka je meeting muna zama a ajujuwa, za ga babu kujeru, babu kaza. Sai na ga muka ƙirƙiro da wata policy a mataki na farko cewa za mu yi mu inganta infrastructure kamar furniture na makarantu. Sai muka ɗau primary school, muna da ward 30 mazaɓata. Sai muka ɗauko kowacce, muka ce muka kawo program cewa a kowace wani ward muna son mu ɗauke ɗalibai 100 da ke zama a ƙasa su dawo kujera. So muka gina kujeru aƙalla guda 2,000 na ƙarfe. Kin gane? Muka sa a kai su ƙauyuka, wani wurin ma in za a tafi mota ya cije a hanya saboda babu hanya. Muka tabbata a shiga da su dai saboda mutane su ga wannan abun. Kuma wannan policy program ɗin ba mu tsaya ba, muna ci gaba da yi a matsayin gudunmuwarmu na inganta ilimi. Mun gina ajujuwa, kuma ina alfahari da kasancewa na cikin 'yan majalisu na kan gaba wurin ganin cewa an inganta student loan. Wannan student loan da ake da wannan gwamnatin take implementing tana daga cikin flagship policy na wannan gwamnati. To ina ɗaya daga cikin 'yan majalisu da suka yi kan gaba wurin ganin cewa an yi amending wannan law ɗin tun da muka shigo wannan 10 assembly ɗin. An gyara ta, ta samu fuska kuma yadda za ta yi accommodating 'yan Najeriya da yawa, wanda sanadiyar wannan law ɗin muna farin ciki a yau 'yan Najeriya da dama za ga ɗalibi da ke makaranta ba talaka ba ne. Da yana iya, gwamnati ta yi hanya da zai iya biyan kuɗin makaranta, kuma yana iya samun har da upkeep 20,000 da zai keeping kansa. Kullum shi MD na student loan ɗin sai ya turo mana da dashboard na disbursement da sauransu. Kuma abin na yi, don ina magana da 'yan makaranta da sauransu. Wannan ma ya ɗan kawo sauƙi wurin al'amari da ya shafi project akan scholarships. Amma duk da haka, a wannan karan na yi ƙoƙari in making provision a project na scholarship wanda za ta ɗau mutane aƙalla ɗalibai 1,500 daga mazaɓata, wanda za a ba su scholarship su yi karatu, su biya kuɗin makarantunsu a wanda suke karatu a Najeriya.
Honorable, kana Committee on Education ne ko kuma kawai yadda kake son abin ne saka kake follow up da NELFUND ɗin?
Eh, ni ne chairman committee na Federal Colleges of Education.
Ah,
So ina cikin family na committees na education, kuma ni member ne na committee na NELFUND tun da na shigo. Yau so wannan ɗin ya sa na zama da kusanci.
Kuma gashi Kana da jajircewa akan shi ilimin ma, mun ga alama.
Eh, na da.
To Honorable, bari mu ɗan dawo gida. Ko za ka iya gaya mana abin da ya sa ka bar PDP koma APC?
Duk abin da muka ga zai zamanto silar ci gaban al'ummar mu, mu ma za mu yi ƙoƙarin mu alaƙanta kanmu da shi.
Sosai.
Na farko dai, girma gwamnan jihar Niger, shugabancinsa, jajircewansa da kishinsa yana daga cikin abubuwa da suka jawo attention ɗina in shigo wannan jam'iyya, sabida a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ciyar da al'umma gaba.
To, da 2027 ɗin da yake karatowa, menene burinka?
So mu burinmu shine mu inganta rayuwar al'ummarmu, mu ba da gudunmuwarmu wurin ci gaban ƙasarmu, kuma kai shugabanci mataki da ba a kai ta ba a baya. A sa basira da ilimi da hange ciki da natsuwa, kuma a ɗauki da kuma burin yi wa mutane abin da ya dace. To, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya ba mu nasara a wannan zaɓe da yake zuwa na 2027, muna sa ran za mu samu dama da tafi wacce tafi wadda muke kai yanzu, kuma za mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da amfanar da al'ummar mu kamar yadda muke, insha Allah.
Tenure ka na farko kenan ko? Kuma siyasa a Najeriya sai mai ƙarfin zuciya. Yaya aka fafata? Tunda na ji ka ce har an je kotu.
Eh, an fafata kamar yadda ake fafata. Siyasa daman gaskiya ba al'amari ba ne na rago. Sai kana da tsayayyen zuciya, kuma kana da ability kai withstanding challenges. So da muka fito, mun sa Allah gaba, kuma muka ɗaukaka manufar al'ummarmu. Kuma kowa ya san mu, ya san inda muka fito, ya san tarihinmu. A cikin al'ummarmu muke, an san tasowarmu, an san ɗabi'armu, kuma an san irin gida da muka fito da sauransu. Ba a samu matsala ba wurin mutane su ba mu goyon baya. Gaba ɗaya an raja akan wannan al'amari, kowa aka fito aka ba da gudunmawa, gagarumin gudunmawa, yadda Allah kuma ya kai mu ga wannan mataki da muke kai. So ita siyasa naturally sai an fafata, dole sai kana da wannan kaifin basira da kaifin tunani da za ka iya bambance gabas da yamma, saboda za ka fuskanci ƙalubale kala-kala. Kuma idan aka fito kamar farauta ne, so wani zai kama ɓera, wani zai kama zaki. So kai a siyasa kowane lokaci kai burinka zaki. So kana iya bari wasu ta kama ƙananan abubuwa, amma kai ka sa kai keeping attention ɗinka on the goal, saboda siyasa al'amari ne na kowa da kowa, kowa na iya zuwa ya gwada bajintansa, amma at the end wanda ya fi abin da ga Allah ya bashi nasara.
Cire wanda yake kan kujera abu ne mai gagarumin wahala, kuma sai gashi kayi. Fatin ku ɗaya ne dama, ko kuma shi yana wani fati ne ka cire shi?
Eh, da fatin mu daban.
Amma yanzu fatin ku ɗaya.
Haka ne.
To, 2027 akwai kallo kenan?
So ya danganta yadda kika kalle shi, kika kalli al'amarin gaba ɗaya. Amma mu abin da muke da yaƙini kuma muka tsayu a kai shine ba mu tantama muna tare da al'ummar mu, kuma ba mu tantama muna kan tafarki na ci gaban al'ummar mu, kuma muna tare da su, muna da goyon bayan su in Allah ya so ya yarda.
Da ka dai matashi. Na ga kamar ma assembly nan, wannan 10th assembly din, matasan sun yi da yawa.
Gaskiya ba da.
To, yanzu kuma akwai wasu matasa da suka taso suke so wai su za su yi nasu jam'iyya mai suna jam'iyyar matasa. Tukunna ma kana ganin sun ma shirya?
Ai to, Najeriya ƙasa ce da ta ƙunshi kowa da kowa.
Haka ne.
Akwai maza, akwai mata, akwai matasa, akwai dattawa.
Sosai.
So in kuma za a kafa gwamnati da take da tasiri, gwamnati da za ta ci gaba, dole sai dukkan nau'i na al'umma sun samu wakilci ciki. Abin da muka yi ƙoƙari a kai shine, ko a can baya da aka fito, shine a tabbata cewa matasa sun samu wani irin dama da za a yi gwagwarmayar demokaradiyya da su. Duk inda matasa suka sa kai ana samun ci gaba. Kuma alhamdulillahi participation na matasa yana ƙaruwa. Amma abin da ake ba muhimmanci shine shugabanci mai inganci, kuma kowa zai iya ba da ita. Ba a iya cewa kawai ana son matasa ne zalla, ko kuma ana son dai shugabanni nagartattu, kuma a ba wa matasa nagartattu su ma dama. Kuma shugabanci, kamar yadda ake cewa, is about service. So ba za ka iya offering komai ba sai kana da wani abu da za ka iya offering. So dole sai kai ma in ka zama matashi, sai ka zama matashi mai kishi, Matashi mai ilimi, matashi wanda yake da foundation, ya samo experience daga wani wuri da shi ma zai iya ba da gudunmuwarsa wurin ganin cewa al'umma sun ci gaba. Kawai kai in kana matashi ka fi kowa jini a jiki, shikenan ka zo ka ce kana son a baka fili ka ci gaba da shugabancin al'umma ba.
To Honorable, mutanen Suleja, Tafa da Gurara suna kallon wannan shirin na sani. Menene saƙonka gare su a matsayinka na mai wakiltar su?
Ci gaba da ba mu taya mu da addu'o'i akan wannan aiki nasu da suka samu da muke gabatar da shi. Mu al'ummar mu alƙawari cewa za mu inganta wannan mataki na shugabanci da muke kai, kuma tun zuwan mu Allah ya ba mu iko. Da farko ai da can inda aka fito ba mu samun participation a zauren majalisa kamar da muke samu a yanzu. Yanzu mazaɓar mu ta samu voice a majalisa. Duk abin da ya shafi yankinmu, kafin a ɗau lokaci nan da nan za mu gabatar da ƙudurin al'ummar mu a majalisa, kuma kowane lokaci kana jin voice ɗin wakilinka a majalisa. Wannan ci gaba ne, kuma muna kira ga al'ummar mu, ba za mu iya komawa baya ba daga wannan mataki da muke kai, sai dai abin da sai dai a yi gaba, sannan ba za a iya komawa baya ba. A ɓangarori na infrastructure, na human capacity development, na representation da sauransu, da kuma mu'amala da constituents, so far dukkan muna ta mun inganta, mun ƙara akan yadda take a wancan lokaci, kuma mutane sun sani, kuma yawanci public opinion akan mu, duk polls da aka yi conducting da sauransu, za ga mutane na la'akari da waɗannan ci gaba da aka samu. So in lalle in za mu iya samun waɗannan ci gaba a wannan shekaru da muka yi, ana haɗa da wanda suka fi irin wannan shekaru, to ai imagine menene, wani irin matakin ci gaba ne za mu iya kaiwa in muka samu dama muka yi consolidating. So muna kira ga al'ummar mu da su yi la'akari da wannan, su ci gaba da mu goyon baya, su ci gaba da taya mu da addu'o'in. Allah ya so ya yarda za mu tsayu akan manufofinsu, kuma za mu ci gaba da gabatar da ƙudurinsu a matakin majalisa na ƙasa.
To mutanen Suleja, Tafa, Gurara Federal Constituency, kun dai ji daga bakin mai wakiltan ku wanda kuke cikin zuciyarsa. Yau ma a nan za mu dasa aya cikin shirin namu na Zo Mu Zauna, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku assalamu alaikum.